أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقالوا السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 31 ga watan 12 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 4 ga watan Jimadan Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Sai gaba tafsirin Qur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i. Yau za mu tashi suratul Jasiya ne ko? Aya ta farko kenan, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Allah sai ya ce mana hamim, ku saurara, hurufun muqatta'ati litanbihi. Yace tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi, mai shakka ya daina, mai tantama ya daina, min Allah, daga Allah. Ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne ya kirkiri Qur'ani ba, ba wasu suka taimake shi ya kirkiri Qur'ani ba. A tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi al-Qur'ani, min Allah, daga Allah ne, al-azizi, marwayi, mai karya duk wanda ya saba abin da ya saukar ɗin nan, al-hakimi, kuma ko ni ga tsara dokokinsa, gwanin hukunci. Dubi hukunce hukuncen da ya saukar a cikin Alƙur'ani na ba gwanin sha'awa. Sai ya ce:
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Inna fi samawati, lalle ai inna ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wato min al-makhluqati kashamsi wal qamari wan nujumi wa sa'iril ajaib min Allah, da sauran abubuwan mamaki wanda Allah ya halitta a sararin samaniya nan, wal ardi, ay wa ma fil ardi, da duk abin da Allah ya halitta a bayan ita, a bayan ƙasar nan, kal ardi wa shajari wal jibali wal miyahi wa sa'iri ajaibihi, da sauran abubuwan da Allah ya halitta na abun mamaki a bayan ƙasar nan. Wani halitta in zaka sai dai ka tsaya kai ta mamaki bayan abubuwan da ya halitta na ƙasa da ruwa da itatuwa da gashi nan dai, in kana lissafi sai dai ka ƙare bayani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan abubuwan da Allah ya halitta a cikin sammai da abin da Allah ya halitta a cikin ƙasar nan ne, yake da ayati, babu shakka ayoyi ne abin lura, wanda za a tsaya a tabbatar wanda ya yi wannan abubuwa ya cancanta a bauta masa. Kai ko mutum ne ya yi wannan abin da ke cikin sammai da ƙasa, a ka bauta masa kawai. Yo akwai? Babu wanda ya yi sai dai Allah. Kenan bauta dole a koma wajen Allah subhanahu wa ta'ala. La'adil liqaumin da lil mu'minina, wato abin lura ne lil mu'minina, ga mu'minai masu imani da maganan Allah. Sai ya ce:
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Wa fi khalqikum, haka nan a cikin al'amarin halittanku. Yi wani kuma Allah ya ce wa fi anfusikum, ku tsaya ku tunani kanku da kanku, yaya kuka ga ku kuna tafiya? Akwai wanda ya yi ku. To ka tsaya ka duba kirar da Allah ya maka, kai ka san abubuwan ta a wurin nan. Ashe yadda aka yi aka halicce ku ɗin nan, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma yabuttu min dabbatin, da abun da Allah ya watsa a bayan ƙasar nan, min dabbatin, na kowace dabba. Malam, wata har za mu mutu mu san ta ba, ya zama mu taɓa ganin ta ba, kuma akwai ta a bayan ƙasa.
Wannan abubuwa da al'amarin halittar ku, in kun duba halittar ku nan, Allah ya muku shi yadda ya kamata. Ga dabbobi da ya watsa shi ma ai la ayatin ko ayatun lil muqinina. Wannan eh liqawmin yuqinuna ayatun, wannan shi ma ayoyi ne abin lura wanda zai sa mutum ya bauta wa Allah shi kaɗai, wato liqaumin, ga mutane, yuqinuna, masu sakankancewa da zancen Allah. Shi ne sakankancewa a jika ji ba ka shakka a cikin zuciyarka, ba ka shakka a waje, shi ne ƙaiƙani, wato shi ne liqaumin yuqinuna. Sai ya ce:
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Na'am. Allah ya ce waqtilafil layli wan nahari, sabawan dare da rana. Yanzu ɗazun nan kaɗan muna cikin yini ga haske, yanzu ba da masu wato suna mai juna ne. Haka suratul Furqani da gaya mana ko yana ce mana khilfatan, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan, shine ya sanya dare da yini khilfatan, masu mai juna. Yini ya ɗauke kafa, dare ya sa a wuri. In an jima dare ya ɗauke kafa, yini ya sa a wuri. Haka za a yi ta yi. Wannan ikhtilafi ne. Sannan ikhtilafin laili wan nahari, wani lokaci dare ya fi yini tsawo ko ga aure in ka ƙirga, wani lokaci kuma yinin ya fi dare tsawo. Wannan ma ikhtilafi ne. To wannan canje canje ne Allah yake faɗa, ikhtilafin laili wan nahari wa ma anzala Allah, da abunda Allah ya saukar mina sama'i, daga sama, min rizqi, na arziki, a yi maɓarin na ruwa shine tushen arziki. Eh, ruwa tushen arziki kenan. Da abin da Allah ya saukar ɗin nan, fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha, da wannan ruwan Allah ya amfani ya rayar da ƙasa ba'da mawtiha, ai ba'da yabisiha, bayan bushe wannan iska na ɗauka, aka jika ta ta jike da kudin da zai ta kore shar yanzu ko iska ta zo ba ta da abin da za ta ɗauka ba ta kuɗi yadda Allah ya raya ƙasar nan. Wata sabibin riyahi, sannan da juyawan iska, a koro ta daga gabar ta yi yamma. Wani lokaci ka kasa kunne za a ji an koro ta daga yamman kuma za ta yi gabar, har ma ka ji ana ta iska fa ta juya, kila ko an yi kusa a koro ba. Malam, ka ji aya daga Ubangiji, ka ji iko da kudura daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa tahrifin riyahi ya ce to dukkan sun dan dunkula su ayatun, ayoyi ne lil liqaumin ya'qiluna, ga mutane masu hankali. Shi mahaukaci ma bai san dalilin da aka yi wannan abu ba, bai sani ba. Kawai taka wanda kawai shi ne samu da taka. Allah ya yi ne don ya ja hankalin mutane, ya zama jalbul uquli ila ahamiyati ma zikira, jawo hankali zuwa ga muhimmancin abin nan da aka ambata. Wannan abubuwan kaf da ake ambatawa, in Allah bai yi mana su ba, dan adam ba zai rayu ba. Za ka aka ja hankalin mu akai don mu bautata wa Allah shi kaɗai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace:
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق.
Na'am.
فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون؟
Yace tilka, duk waɗancan almazkuratu da aka ambata tun daga farkon sura har zuwa inda muke yanzu, in ji Allah ya ce ayatul lahi, ayoyi ne na Allah, alamatullahi tadullu ala wahdaniyatihi wa uluhiyyatihi, ai alamomi ne da Allah ya kafa don su tabbatar da kaɗaitakansa, sannan su tabbatar da ƙudurarsa da ikonsa. Wa'annan duka ayoyi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace natluha alayka ya rasulullahi, muna karanta maka waɗannan ayoyi bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da kaji Allah ya ba da labarin nan gaskiya ne, ba mai musantawa.
Kuma Allah ya ce muna karantar da kai wannan aya ya Rasulullahi bil haqqi, domin a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa. Komai za a yi gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce to ya Rasulullahi, ka tambayi mutanen ka da suka ce Alqur'ani bai musu ba, ka tambayi mutanen ka ba su yarda da manzancin ka ba, amma sun yarda Allah shi ya wayancan abubuwa da aka ambata. Kuma sannan Allah ya ce a cikin halitta ku fi khalqikum ko sun yarda Allah ne ya halicce su, ba wanda ya halicce su sai dai Allah. To ka tambaye su fa bi ayi hadithin sannan fa bi ayi kalami, da wani zance, da wani hadisi, ba'da Allah, bayan Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, su mutane yu'minuna za su yi imani. Idan suna da shi to sai su je su yi imani. Allah ne ya tambaye ne fa bi ayi hadithin, da wani zance ne, ba'da Allah, bayan Allah da ya tabbatar da wannan abu, wa ayatihi, da ayoyinsa, mutane za su yi imani. In suna da akwai to su je su yi imani, amma Allah kan bai yadda ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me ke ni?
ويل لكل أفاك أثيم.
A kenan tunda Allah ya saukar da wannan zance nasa har yayi tahaddi mutane ko suna da akwai zancen da za su yi imani da shi bayan nasa. Yace to wailul likulli affakin, bone azaba ta tabbata, li kulli, da dukkan, affakin, mai yawan shirga ƙarya ga Allah. Allah bai ce bai ce Allah ya ce. Asimi, mai yawan laifi. Ai babu mai yawan laifi kamar wanda ya yi wa Allah ƙarya. Yau kan mutum ko a tsohon da yawa Allah, ko a tsohon da yawa ƙarya ne, wannan mutum ba mutumin kirki ba, balle ya yi wa Allah mahalicci ɗungurun gaba ɗaya. To irin masu afaki akan Allah lahin nan, ranar kiyama su ne za a tada su a yekuwa fa addana mu'addinun bainahum al-la'natullahi ala al-kadhibina. Kaji abin da Allah ke faɗa. Me yekuwa yayi kuwa Allah ya ce duk inuwar Allah da la'anar Allah ta tabbata kan masu yanke wa Allah ƙarya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A wata ayar ma sai an ce bayan an yi kuwa sai a ce ala, ku saurara, la'anatullahi ala al-kadhibina. A ce haula alladhina kadhabu ala rabbihim, ko haula alladhina kadhabu ala rabbihim. Ku taron filin kiyama ku dubo waɗancan mutane, su ne wanda suka yi ƙarya akan ubangijinsu. Sai ya fayyace ala, ku saurara, duk filin kiyama nan ku saurara ku ji abin da za a faɗa. Sai ya ce la'anatullahi alal kadhibina, inuwan Allah ta ala zalimina, inuwan Allah ta tabbata kan waɗannan azzalimai. Wani kuma Qur'ani ko akwai ala la'anatullahi alal kadhibina wanda tace ala la'anatullahi alal kadhibina akwai? Wanda an hamu rayuwar da za a gami da ko ba ala la'anatullahi alal kadhibina, ala la'anatullahi alal zalimina. Ku saurara, tsinuwar Allah da nisanta daga rahama Allah ya tabbata ala zalimina, wato akan azzalimai, su ne haula ila kadabu ala rabbihim. Kun ji abin da Allah zai faɗa musu, ya ce wailul likulli afakin athim yasma'u ayati
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها.
Na'am.
فبشره بعذاب أليم.
Bi afakin athimi yasma'u ayatin lahi, yana sauraron ayoyin Allah da ba Allah ku yasma'u ayatin lahi, yana sauraron ayoyin Allah, tutula alaihi ko tutula alaihi, ana karanta masa ita, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce kuma yusirru mustakbiran, duk da yana bin ayoyin Allah nan sai ya doge mustakbiran, har in sakin mansubun bil fatahi, yana mai girman kai daga ayoyin Allah. Kamar shi yanzu a ja masa Alqur'ani ya fasa masa, kamar shi ya saurari inda ake wa'azi, malam ya wuce nan. Shi ne mustakbira, ya zo ya wuce a jinsa. Allah ce ka allam yasma'aha, kamar tun da aka haife shi bai taɓa jinta ba. Shi ne lam yasma, kamar tun da aka haife shi lam yasma'aha, bai san ayoyin Allah ba, taɓa bai taɓa jin su ba, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ku yi ƙwarai da gaske.
Fa bashiru, Allah ya ce wannan mutumin, ya Rasulullahi, ka ba shi labari, nan ba albishir ba ne, bi azabin alimi, yana da azaba mai radadi in kiyama ta tsaya. Sai ya ce:
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce menene? Wa idza alima min ayatina shay'an, idan ya san wani abu daga cikin ayoyinmu, in ji Allah, ittakhadha hafuzuwa, sai ya riki ayoyin da ya sani da ingilanci. Malam, ku ji ɗabi'an mutane. To kai da kace Qur'ani, Allah ya ce wa aqimu salata, ya ake sallah? Wa atu zakata, ya ake zakka? Kai da ka shigo Qur'ani mana ka gani yadda ake yi. Sai ka shigo Qur'ani ka gani. A cikin da Allah ya ce fussilat ayatuhu, in ya ce wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, mun san maka wannan Qur'ani ya kar ka je ko ina ya da Qur'ani shine tibyanan, mai bayani, li kulli shay'in, ga dukkan komai. Sai dai ilimin mu ya kasa, mu zama mu sani ba kawai, amma a cikin Qur'ani ka gani dan ba mu sai ka ga mutum ya riki ayoyin Qur'ani da ibilanci kuma. An ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ya ake salatin annabi? To ai aya ta gama, aya kai ta gama maka, ka huta kai. To haka ne ma da ake ta fama, ɗan uwa musulmi. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan wa'azi da muka je na matsayin can jihar Kebbi nan, takarda doguwa aka rubuto malam tambayoyi. Eh, ƙwarai da gaske. A cikin sai aka ce mana ai ya sunan watanni. Na ce da ni a faɗa mun, domin su watanni dama tun yawan halaka samawa da ƙasa, ran da aka yi ƙasa, ran da aka yi sama aka yi su. Annabi Adamu ma an ɗebi ƙasan ne aka yi shi ya tashi zuwa watanni. Ya sunan sa zamanin Annabi Adamu? Kuma sannan duk masu tambayoyin nan ba su da larabci suke so a faɗa musu sunan watanni. Larabci yaren su ne. Kuma larabawa kafin a saukar da Alƙur'ani, ran da aka sau aka yi sama da ƙasa aka gama da aka saukar da Ƙur'ani shekara miliyoyi, sannan Ƙur'ani ya sauko a Makka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kafin Annabi Muhammadu wato a same shi a haife shi a Makka, watanni suna nan. Balle har a girma maganar girmansa, balle har a aiko shi, balle a saukar da Alƙur'ani. Ƙur'ani ya same suna fin kasuwa. Kafin ma Ƙur'ani ya sauko, larabawa suna da sunan watanni su. Kuma kowane wata idan ka je ka ɗauki munjid na larabci, za a faɗa maka wato yanayin lokacin wata ɗin. Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, Safar, waye, ga sunan dai. Kowanne wata yana da tarihi. Ni larabawa suke yi a wannan lokacin ya sa suka sa masa wannan duka Qur'ani ya sauka. Da Qur'ani ya sauka ya sa wata biyu larabawa sunayen su kaf suna cike. Ba wai sai da Qur'ani ya zo, manzon Allah ya zo ne aka kirkiro sunan su ba. Kafin manzon Allah ya zo maka ba larabawa suna da shi. Don haka kaga wai sai a ta tambaya su, wai dai a tabbata dai Qur'anin da muka riƙe bai cika ba. Dole sai ya samu na kasa. Qur'ani ba sai da Allah ya fi al-yawma akmaltu, babu wanda zai samu na kasa. Sai dai shi mutum ya nakasa kawai. Ba Qur'ani ina zai nakasa ya cika. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Ubangiji da ta riga ta kammala ta ba abin da aka rage a baya. Cikin in gaskiya kake so ta bi Qur'ani, wa adalan in adalci kake so ta bi Qur'ani. Shikenan magana ta ƙare. Malam Allah ya ce ittakhadha huzuwa ulaika yumi azabu muhin. Irin waɗannan masu riƙon ayoyin Qur'ani da ingilanci, lahum azabu, suna da wata irin azaba. Ya ya siffa da Allah ya muhinu, azabar mai walakantawa, mai kace kace da mutum da walakanta shi. Kaga zuwa Qur'ani ya ce:
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
ولهم Allah ya ce wannan mai izini da Alƙur'ani da ayoyin Allah nan, min wara'ihi jahannam, bayansa akwai, min wara'ihim jahannam, bayan su akwai wutan jahannama, wato ta kewaye su. Idan an ce min wara'i, wato wara'i kamar katanga aka yi ba ta da ƙofa, mutum yana ciki, sama kuma a rufe. Da Allah ku gaya mana yadda zai yi fita. Ba yadda zai a haɗa bihin suradiquha. Irin wannan katanga da na mai bayani ko yanzu, Allah ce ta kewaye su kin mala. To Allah ya ce min wara'ihim jahannam, bayan su akwai wutan jahannama ta kewaye su, babu wurin da za a yi a fita. Ƙofa ce guda ɗaya, ita ma Allah ya ce alaihim naru, da sun gama shiga a kulle ta. To sai ina za ta za a fita? Babu, inji Allah subhanahu. Min wara'ihim jahannam wa la yughni anhum ma kasabu shay'an. Kuma duk abin da suka aikata a duniya, komin yawansa, komin ƙarfinsa, Allah ce a wannan lokacin ba zai kare musu komi ba. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya, yo balle ma waɗanda suka riƙa suka bauta musu koma bayan Allah, su ma ba za su kare musu komi ba. Ba lahira, a lahira an kama babu taimako, saboda mai kamawan shi ne Allah. To ko babu yadda za a doshe shi a ce ya ba da beli, zai wuya, saboda bai kamawa sai ya gama hisabi, sai ya gama hisabi, sai ya gama hisabi. Ko nan ne aka ce alƙali ya yanke wa mutum wata 5 dan ba musulmi, ko ta yi ta ba da waranti an tafi, ai kaga sai ya haƙura ya gama wata 5. To shi warantin Allah abada ya rubuta a cikin abada. Mala udkhulul janna, udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Yanke hukuncin Allah ki nufin ji Allah. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an wala mattakhadhu min dunillahi awliya wala hum azabun alim. Suna da azaba wata ke mai girma in kiyama ta tsaya. Yace mana:
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Hada huda, wannan alqur'ani shine shiriya, shine alqur'ani. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan alqur'ani dai Allah na nanatawa, ko da ana so ko da ba a so, yahdi lillati hiya aqwam, shi ke shiryar da mutane zuwa ga hanya mafi kyau. Allah na tabbatarwa alqur'ani shine manual din musulmi. Kullum ana muku misali yadda bakaniki zai duba manual din mota, kai hankali ma an ce yana da shi ko in ka buɗe takardar za ka samu an yi kace-kace da shi, batir daban, macaji daban, waye daban, ga shi nan dai mai gyara iyaka ya buɗe ya duba. To haka alƙur'ani yake a musulmi. Ga abin da za a yi a shiga aljanna, ga abin da in an yi shi wuta za a tafi, manual ya tsare. Buɗe ƙur'ani za ka kai shi kawai. Allah ya kallabi jama'a in ba musulmi. Hada huda, wannan alqur'ani shine shiriya. Yace wallazina kafaru bi ayatin lahi wa bi ayati rabbihim, wa inda suka kafirce da ayoyin ubangijinsu, jama'a alqur'anin Allah, lakum azabun min rijzin alim, suna da wata irin azaba, wata iri ga min bayani, min rijzin, na kazanta, kazantacciyar azaba, alimin wacce take mai raɗaɗin gaske, in ji Allah. Allah kare mu. Ya ce mana:
الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره، لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu allazi sakhkhara lakum al-bahra, Allah shine ya hore muku teku. Mala aje a ga yadda jirage suke gudana. Miye dalilin babu kogunan nan da manyan tekuna da ƙananan tekuna?
Allah ya ce litajriyal fulku fihi bi amrihi, domin jiragen ruwa su yi gudu a cikin wannan kogunan namu da ya bamu, bi amrihi ay bi iznihi, da izinin Allah. In ga jiragen ruwa suna tafiya su akan ruwa, Allah ke da izinin sa. In ya ji ayyukan riyaha wa yadhallalna rawakida ala zahri, idan ya ga dama sai ce iskar da take tura wannan jirgi ya tafi ta tsaya cik. To idan Allah ya tsaye da irin wannan iska, wallahi direban nan ba inji ba, kowace irin hikima, jirgin ba zai gaba ba zai ba. Iskar ne ke tafiya da shi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Litajri al-fulku fihi bi amrihi wa litabtagu min fadlihi, don ku shiga jiragen ku je ku nemo falalan Allah, ai rizqihi, arzikin Allah. A je a ɗebo kaya a kawo jirgin ruwa, a zo a dangana shi da bakin gaba, ai ta sauke kaya, ai ta sauke kaya. Duk wanda ya je tashar jiragen ruwa zai ga wannan na kowace ƙasa. Kuma duk duniya, tun da Allah ya yi duniyar nan, malam, ku dubi hikima, babu ƙasar da ba ta da gaɓar ruwa. Ku je ku binciki ƙasashen duniya, duk ƙasashen duniya nan, yaya ake lauya abun teku in ta taso daga nan a karkata ta je ta ba waɗannan, sannan a karkata ta je ta ba wa, haka da take yawo, haka ta yawo a duniya. Kowace ƙasa a duniya tana da gaɓan kogin ruwa. Malam, ku dubi hikima a wajen Allah, ku dubi hikima. Haka aka tsatsaga su kowace, sai Allah ya kai wannan ya ba su tashar jirage, zai su sauke kayan yan uwa musulmi. Haka Allah ya duniyar nan gaba ɗaya. To Allah ne ya hore wannan ruwa, li tajri fulku fihi bi amrihi, don jiragen ruwa su gudana a cikin wannan ruwa, bi amrihi ay bi idnihi, da izinin Allah. Wa litabtagu min fadlihi, ku kuma ku hau jiragen a lodo kaya, fasinja a ɗauka a je a biya, don ku nemo fadlihi ay arzikihi, arzikin Allah, a ci, a ciyar da iyalai, a tara kuma dukiya. Allah ya haɗa duka, wa la'allakum tashkurun, ay ka tashkuru ni'matahu alaykum, don ku gode wa ni'imar da Allah ya muku kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه.
Inna fi zalika.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa sakhkhara lakum ma fi samawati, kuma har yanzu Allah shi ya hore muku ma fi samawati, duk abin da ke cikin sararin samaniya. Malam, ku ji godiya daga Allah. Ka ga yanzu kimiyyar da ake zuwa a sauka kan duniyar ina ne? Duniyar wata. Wannan ba zai karyatu ba, gashi ana nunowa. Har kan duniyar wata ake nunowa a na'urorin da na zamani baya. Kaga a can ma tafiya ba ta yiwuwa, sai dai ana tsalle, ana riƙe mutum, sai da na'urori masu riƙe mutum. Inda za a saki mutum a wajen ba zai faɗo ƙasa ba. Ku je ku duba yadda suke yi ƙasan wannan, ana nunowa. Malam, ka ji ɗan adam ya je duniyar wata ya sauka, ga ƙasa ga duwatsu a saman wata. Shi ba kamar rana ba, ita ce ba a zuwa mata. Duk ita tafarfasa take yadda jahannama take tafarfasa. Wane mutum? Tsakanin mu tafiya miliyoyi nawa ne tsakanin mu da ita biyu? Miliyoyi. Amma domin ta sako zafin nan sai ka shiga inuwa. Ita ba a raɓanta, ba ta kuma. Amma wata da yake ta wani kamar nura sanyi ne da shi, sai a je a sauka a kai. Iyaka da su rufe jikuna su ga mutum kamar dodo in kuna kallo. Har horiyar farko. Su kafa abubuwa a can, na'urori iri-iri da na sana'o'i da na kayan zamanin nan, su kamo kuma su turo duk abin da ke wucewa yake yawo a sararin samaniya nan. Daga wannan na'urori nasu. Kai ne za ka yi, kai ka sayi wani fallo ka sa. Haka ne ko ba haka ba? Ka sayi wani mai yin album mai riƙe wannan ƙasa, yana kallon fallon ba yake kallo. Ka nemi igiya ka jona ka shiga da shi ɗakinka. To banda wannan joni da kai, babu inda ka jona wata waya kuma ta tafi. Haka ne ko ba haka ba? Amma duk abin da zai taho ya wuce a sararin samaniya sai an jawo shi. Za ka duba. Ba fa duk garuruwa da ake nuna a labaru da sauransu, ba garuruwa ake haskawa ba, Daga sama ake kamowa. Na'urorin da aka kakkafa suke wucewa da shi na ya zuƙo. Ka ga Makka, ka ga ina ne, ka ga waye ne, ka ga shi nan dai. Ba sai an faɗa muku ba mana. Ka ji horiyar tukuna. Sannan kuma ita ranar da ba a zuwa gunta, da suka gane ba a zuwa gunta, suka ce to dole su bi ta ita ma sai sun kokkofe ta sun ga abin da za a yi. Suka bi ta, suka bi ta a bincike mana. Duk ayoyin Qur'ani sun kawo wannan abu, amma Turawa sun bincika sun gano. Suka gano a yo ashe ita ma tana da amfani. Bayan tana dukan abincin da muka shuka ya yi tsaba, to ashe tana da amfani. Suka gano lalle ranar nan za ta ba da wutar lantarki ba tare da an jona waya a wani ba. Yanzu ga solar nan ta ƙofar gidanmu, daga ina aka jona? Malam ka duba, shi ne ma'anar horiya, abinda duk aka hore to za ku iya amfani da shi, sai dai ilimi ku ya kasa. Za ku san amfaninsa ba. Amma duk abin da Allah ya ce sakhara, to akwai amfani ba, sai dai inda ba a bincika ko aka bi shi ba. Ka gani ga tana ba abin da aka zo na solar kulin nan. Da magariba ta yi, ta ji iya duhun da ya kamata ta kama wuta sai ta kama. Da gari ya waye, in ta ji hasken da ya kamata ta riƙe haskenta ya iso, to sai ta riƙe haskenta. Ba mai kunna ta, ba mai kashe ta. Malam, wannan ba horiya ba ce daga rana? Ba musulmi. Ashe kenan Allah fa ya hore mana abubuwa. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati, duk abin da yake cikin sararin samaniya Allah ya na hore muku shi. Sai dai in ba ku da ilimi, to sai ku haƙura kawai. In aka ƙago wani abun na ilimi, sai ka zo kana zagi a jahilce. Ya ƙwarai da gaske. Ku dubi wayoyin nan ma, kana ɗakin ka ba inda ka kulla waya. Za ka buga ka yi magana a duniyar na yau ba inda za ka yi magana da su ba. Ɗan abun da yake kokon haka fa ba waya tsakani. Malam, kana magana da duniya gaba ɗaya. Yau ta ina maganan za ta tafi? Da ka ajiye wayar ka danna kira a wannan mutumin zai ji ka? Malam, daga sararin samaniya ne. Daga sararin samaniya ne, malam. Malam, ka ji horiyar ta Allah, malam. Wannan duk Allah ne ya hore. Sannan bayan nan kuma aka muku jirgi. Shi al'adarsa ba a masa kwalta a ƙasa, sai inda zai sauka kawai. Al'adar da ya tashi da ku can sararin samaniya, ta nan hanyar sa take shi. Wannan duka wannan horiya ce ta Allah. Ya ce wa ma fil ardi ko kuma ya hore muku abin da yake bayan ƙasa har yanzu. Ku duba, ku fara lissafawa tun daga dabbobi. Tun daga dabbobi. Yau a ce an je kasuwar Kaduna yau gaba ɗaya ba nama. Tun da ka zo Kaduna ba taɓa yi ba. Ko an taɓa yi? To da za a yanke shi rana ɗaya a je abatuwa ba a yanka ba, kasuwan bacci babu, santara babu, a bi lungunan da ake yanka a unguwarsu babu. Rana ɗaya tal wasu sun shiga tashin hankali. Ba ma irin mu da ba, ko da shi ko ba shi za a yi miya sai jiya. Yawwa, akwai wanda shi in ya dafa tuwon ma babu miyan ba, yaran ma ko zuwa gun ba za su yi ba. Sai dai in gobe ma an sake haka, jibi ma an sake haka, sati. Wannan ba horiya ba ce? Ba, dubi dabbobin nan, mu kama mu yanka don mu. Ba wai don wani Allah ya yi dabbobi don mu. Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi. Dabbobin nan malam, kuma ya yi su don a yanka. Ka ji su suna da rai, kana da rai, amma ya yi su don ku yanka ku ci. Litakulu minha, don ku ci su kawai Allah ya yi su ba. In kawai ga ɓangaren tsuntsaye, wani haɗi ɗaya ne. Ga tsuntsaye nan iri-iri malam. Sai wanda kake so ka siya ka yanka, ko kuma in kana da shi ka yanka. Malam, ga shi nan dai. Wa ma fil ardi kenan. Ku dubi dabbobin nan. Sannan kuma Allah kuma ya hore mana lambuna, wato ga sunan daban-daban. Sabbaba ma a sabba ko?
Thumma shaqaqna al-arda shaqqan wa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaika. Ga lambuna nan masu duhu da koren ganye da ƴaƴa, su kuma ƙasa Allah ya kawo su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya hore mana ruwa, aka tsaga kofuna, aka tsaga lambuna, ga sunan. Idan ka je wani gun yanzu sai ka tsammanin damana ne saboda ruwan rani. Wannan duk ni'ima Allah ya hore mana a cikin ƙasa, wanda su ma in ka bi lissafin sai ba tsari wanda su sai dai ka faɗi abin da ka sani kawai. Jami'an, da na saman da ƙasa, Allah ya gaba ɗayansu Allah ya hore muku min ku daga gare shi. Ba kuma wanda ya yi su ko ya cancanta ku bauta masa. Inna fi zalika, lalle a cikin horiyar nan da Allah ya mana cikin sararin samaniya da ƙasar nan ne, la ayatin, akwai ayoyi abun lura da za a iya a lura, li qaumin yatafakkaruna, ga mutane masu tunani. Shi wanda bai tunani ba ga ne ba zai ma tunani yaya Allah ya hore masa wannan, balle ya masa godiya ya bauta masa. Yace:
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله، لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka faɗa ma lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani suka biyo ka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, rayuwar da za mu ɗaukar ma kansu a duniya, ya gafiru lillazina la yarjuna ayyaman lahi, su kau da kai, su yafe, su refu da waɗanda la yarjuna ayyaman lahi, ai la yakhafuna azaban lahi, shi ne ayyaman lahi, waɗanda ba sa tsoron azaban Allah a lahira a tsaya. To kada su biye musu a yi biyu babu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kada su biye musu a yi biyu babu, domin in kana addini wani ya zo zai fara da kai, ka kula shi kuka ya fara, an yi biyu babu. To ku kawo da kai ga irin wannan, ku kai matsayin da idan khatabakum humul jahiluna qalu salama. Ko zagin ku aka ku ce Allah ba ku haƙuri, mu ba mu faɗa. Ko walakanci aka muku, ku ce Allah ba ku haƙuri, mu ba ma faɗa. Wannan shine abin da aya take so ta faɗa mana. Kullum da to Allah ya ƙara buɗe ta mizani. La yarjuna ayyaman lahi, ku ɗauki wannan mataki a yi ta yin haka, yajzi qauman bima kanu yaktubun, don a sakan kama ko waɗanne mutane da abin da suka kasance suke aikatawa. Kai da ake tsokanarka kana kau da kai, kar kai tsammani tun da Allah ya baka wannan umarni a banza za a baka kaya da lada. Shi ko mai tsokanar yana tsokanarka ba ka ramawa, kada ya tsammani ya sha banza. Shi kuma zunubi ake rubuta masa. A dinga yi a gani, a je lahira a ga sakamakon da za a yi. Ashe musulmi kullum Allah yana jawo hankalinka, kai ba mai faɗa ba ne, kai ba mai tashin hankali ba ne, kai ka kai matsayin da ko an zage ka tafi Allah ya ba da haƙuri. Wannan abin da ake so ga musulmi kenan, waɗanda suke mabiyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce:
من عمل صالحا فلنفسه.
Na'am.
ومن أساء فعليها. ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ce man amila salihan, wanda duk ya aikata aiki na ƙwarai. Jama'a, kowa ya san shi. Ƙwarai da gaske malam, ko ba a fasara ba kowa ya san shi. To fali nafsihi, sakamakon kyakkyawan aikin a kansa ya yi wa. Wani baki wani wa man amila salihan fali anfusihim yamhaduna. Duk wanda suke aikata aiki mai kyau suna kyakkyawan shimfiɗa a kansu in kiyama ta tsaya. Da mai kyakkyawan shimfiɗa da mai mummunan shimfiɗa ai ba ɗaya ba ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, fali nafsihi, sakamakon aikin ƙwarai din kansa zai dawo. Wa man asa'a, kuma duk ran da ta kuskura ta saba ta yi mummunan aiki, fa alaiha, sakamakon munin nan kanta zai dawo, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ila rabbikum turja'una, sannan kuma duk gaba ɗayan ku da mai kyakkyawan aiki da mummunan aiki, ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku, turja'una, za a mai da ku in kiyama ta tsaya. Lokaci ya to alhamdulillah, sai mu tsaya nan, an ce lokaci ya mana da Yusuf.
Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladar, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji, muna roƙonka, muna nanatawa, wannan ƙasa ta mu ta Najeriya da maƙotanmu, Allah Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kare wannan bala'in yaƙi, ka kare bala'in yunwa, wannan firgici da tsoro Allah ka cire shi ka kawo mana aminci. Wannan matsatsi da ake fama da shi da rashi, Allah Ubangiji ka ɗauke ka kawo da walwalar arziki, ka bullo wani da ayyukan yi, masu aikin hannu da masu aikin gwamnati da masu noma da masu kasuwanci. Allah Ubangiji ka buɗe mana albarka Alƙur'ani. Allah ka sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.